Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka rage yawan shan data a TikTok. Sau da dama idan mutane suka shiga cikin TikTok ɗinsu, haƙiƙa TikTok tana da shan data sosai fiye da inda kake tunani. To amma akwai hanyar da za ka bi domin ka rage yawan shan data da take yi a cikinta ita TikTok ɗin. To don ganin yadda za ka rage yawan shan data yayin da ka shigo cikin TikTok ɗinka, sai ka kasance ka biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani insha Allahumma rabbi a title na wannan bidiyon shine yadda za ka rage yawan shan data a cikin TikTok. Don sau da dama za ka ga idan ka shiga cikin TikTok suna da jan data sosai da sosai fiye da inda kake tunani. To insha Allahumma rabbi yau zan nuna mana yadda za ka bi domin ka rage yawan shan data a cikin TikTok, musamman yayin da ka shiga kana kallon bidiyoyi, to data ka tana haƙiƙa suna shan data fiye da inda kake tunani, fiye da kima. To da farko za ka lalubo application ɗinka na shi TikTok ɗin. Bayan ka lalubo application ɗinka na TikTok, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na TikTok yana buɗo ma fuska kamar haka. Application ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka, sai idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka, za ka ga wannan ɗin profile ɗinka. To sai ka taɓa wajen profile ɗin naka, sai ka shiga kamar haka. To profile ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka ɗin nan. Idan kuma ka duba daga can sama ɓangaren hannun daman kan dai, za ka ga wasu.